Ita dai sana'a wata aba ce mai matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwa. Shi yasa mu ma a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Muka fi mayar da hankali akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancin su cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya samu ziyartar wani bawan Allah ne wanda ya shahara yin kwalliya. Shi dai Malam Sa'idu, wanda aka fi sani da Sa'idu Makeup, dan matashi ne wanda ya koyi sana'an yin kwalliya ya iya, har yake koyar da matasa da 'yan mata domin su dogara da kansu. Ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da kuma alfaharin da yake da wannan sana'ar. Kai ga yadda zantawa tamu da shi ta kasance. Za mu so mu jima ya aka yi Malam Sa'idu ya tsinci kanshi da wannan sana'a na makeup.
Alhamdulillahi, ka san ita harka ta rayuwa, kuma duk inda Allah ya rubuta za ka ci abinci, ba makawa ko ina ne sai ka je ka ciyo shi. A hakikanin gaskiya ni dai mutum ne ma'abocin 'yan kalle-kalle wani lokaci da ɗan sha'awar dai ɗan nishaɗi. To kuma sai Allah ya sa yau sai Allah ya haɗa ni da irin waɗannan mutane, har ya kasance kuma ra'ayina ya zo daidai da nasu, wato cikin wannan masana'anta ta harkar fim, ɓangaren gidaje film production. Kuma ya kasance cewar a lokacin da na haɗu da su kamar wasa aka fara fita da ni cewar mu je in ga yanda ake yi, har kuma ra'ayina da ya karkata cewar ina sha'awar in ga ina yin make up, wato in ga ina sarawa ko yankawa ko ɓatawa, duka dai irin waɗannan make up muna nan muna jaraba su. Shine dalilin da yasa har na samu damar shiga wannan masana'anta.
Shi Sa'idu, yaya aka yi ka koya, ko dai kawai sakamakon sha'awanka ne yasa kaga ka fara yi?
Ka san duk abin da ka sa a ranka, to kakan yi ƙoƙarin a koda yaushe kaga cewar yaya za a yi ka zama gwani a kansa. To wannan abin da na sa a raina cewar ina son in ga yau Allah ke yin halitta, shi yake canza halitta, shi yake daidaita halitta. To amma ya ba ɗan adam wata baiwa da wata fasaha da shi ma zai yi tasa. Ma'ana dai kamar yadda muke nama makeup ɗin, za ka ga mun ƙona mutum, kuma ba ƙono ne na gaskiya ba, ƙono ne namu na makeup. Za ka ga an yanka mutum, ba kuma yanka ne na gaskiya ba, a'a wannan sadabar ne irin namu dai.
Wane ne ubangidanka akan wannan sana'ar ta makeup?
Haruna M Gidaje shine ubangidana a cikin wannan masana'anta, wanda kuma akwai waɗanda duk na tarar da su a cikinta, to su ma ina kallon su a matsayin iyayen gidana tun daga Kano har izuwa Jos izuwa nan cikin garin Kaduna, duka ina kallon su iyayen gidana. Amma wanda ya assasa ya nuna min ya fara sani akan hanya wannan masana'anta.
Mutum nawa ne wa'anda shi Malam Sa'idu ya koya ma wannan sana'ar ta makeup zuwa yanzu?
Gaskiya a yanzu haka ina da yara wanda sun kai kusan guda 4 zuwa 5, wanda kuma a yanzu haka ma waɗansu kawo kansu suke, suna son su ma su ga sun iya ɗin. Kuma dukansu a waɗanda gaya maka ɗin, insha Allahu duk wanda na tura na ce ka je ka yi makeup iri kaza, to insha Allahu in dai da kayan aiki to ba za a gaza ba, kuma ba za a ga bambanci ba, illa iyaka dai a ce wancan shine mai gidan wancan, amma dai su ma za su iya nasu ƙoƙarin.
Karanka nawa da fara shi kanshi sana'ar ita makeup?
Da fara sana'ar makeup a yanzu shekara ɗaya ɗaya ina ga ina cikin shekara ta 11 kenan.
Malam Sa'idu, wasu abubuwa ka samu sakamakon wannan sana'ar ta makeup wanda kana alfahari da shi?
Gaskiya abubuwan suna da yawa wanda cewar ba za su lissafu ba, ko ta ɓangaren masoya da na same su. Ba ko wannan gaskiya ci gaba ne ba kaɗan ba a tare da ni, kuma ina alfahari da wannan sana'a.
Wasu ƙalubale Malam Sa'idu ya samu musamman tun daga cikin wannan sana'ar naka na makeup zuwa waje?
Ka san duk abin da kake yi, kowace irin sana'a kake, ba ta rabuwa da ƙalubale kala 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 kala. Amma mu dai namu ya zo mana da sauƙi, ba mu shiga wani hali na daban ba, ba kuma sha waɗansu wahalhalu na daban ba gaskiya ta wannan ɓangare. Muna alfahari da wannan.
Akwai wasu hanyoyi ne da ake bi wato a same ku domin nuna sha'awan sana'ar? Misali a ce ni Abdullahi Musa Sogiji zan shiga, ta yaya zan yi samu in same ka mu shiga?
To alhamdulillahi wannan mai sauƙi ne. Duk abin da kake so ai bibiyar saka, duk kuma abin da ka damu da shi kana ƙoƙarin yaya za a ka mallake shi. Kamar idan Hausa yake cewa maso abinka ya fi ka dabara, sannan maso ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa har ya zo ƙasa. To duk wanda yake so ya san hanyar da zai bi ya lalubo ka, tunda dai ga na'ura na aiki a koda yaushe ba ma rufe wayoyinmu, kuma lambobinmu ba wahala suke yi ba. To insha Allah inda mutum yana sha'awa ba mu da matsala, illa iyaka dai zai yi haƙuri kamar inda muka yi muma a farko, domin dole sai ka yi haƙuri a duk abin da ka ce za ka fara shi, ka sa shi a ranka, kana son ya zame maka jigo, Ya zame maka wani garkuwa a tare da kai wanda za ka yi alfahari da shi. To dole fa farkonsa sai ka yi haƙuri, zuwa gaba kuma za ka ji daɗin shi.
Menene burin Malam Sa'idu musamman ga wannan sana'ar taka ta makeup?
Burina dai a kullum bai wuce cewar in ga masoyana suna yi min addu'a, ƙarin basira a ko da yaushe. Duk abin da muka tunkara ta ɓangaren wannan masana'anta tamu ya kasance cewar mun samu abin da muke so, ba wai abin da mutane za su yi ƙorafi a kansa ba.
Wasu abubuwa kuka fi amfani da su a cikin wannan sana'ar taku ta makeup, kuma in mutum yana son ya haɗa wannan kayayyaki zai iya samun kaman jari kamar nan?
Kamar yadda ake cewa sana'a sa'a, to hakan yake. A lokacin da mutum ya zo yana son zai fara sana'ar, in zai haɗa kaya, wannan ba lallai in yana da jari, in ya zo da naira 50,000 ma zai haɗa su. In ba shi da jari, naira 10,000 zai tsitsinci wancan, tsitsinci wancan, tsitsinci wancan, ya haɗa a hankali, a hankali, a hankali, 100 tana komawa 200, 200 takan koma 300, 300 takan koma har dai sama insha Allah.
Amma ya kake ji a cikin wannan shiri na wato sashin gani da ido cikin shirin Gari Ya Waye?
Gaskiyar magana ina jin daɗi sosai, domin wannan ma abin alfahari ne a ce yau ka kai matsayin da wai gidan rediyo za su neme ka har su fira da kai, kuma masoyanka su ji daɗi har su kira ka a waya suna cewa ai sun ji kaza, sun ji kaza. To wani ma abin alfahari ne tare da mu. To don haka a kullum mune wa gidan rediyon DITV fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su da su da ma'aikatansu, kuma Allah ya ƙara musu hazaƙa, Allah ya tsara musu kuma haƙurin zama da dukkan jama'a da suke tare da su. Sannan kuma kai kanka Baban Yusuf masoyi ne na ƙarshe, domin muna alfahari da kai gaskiyar magana. To don haka a kullum mu ne muku addu'a gaba ɗayan mu, Allah ya tallafa mana akan sana'ar mu, kuma wannan gidan rediyo Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kamar dama ɗaukakakke ne, amma a kullum ana buƙatar addu'a ƙari, babu wanda yake ƙari. To don haka muna addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, Allah ya ƙara ma'aikatan gidan hazaƙa, mazansu da matansu.
To dama masu iya magana kan ce ranan da baka da shi mai baka bashi da shi, ranan da kai da barawo shawaran ku ɗaya. Da fatan sauran al'umma kowa zai dawo ya rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye dukan.